Suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin yayi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
A ranka shi daɗe, ga sakamako ya fito, zan baka.
A na fi so ka karanto kowa ji.
Ni kuma zan iya baka abin da za ka yi shekara 10 kana amfana da shi, in dai akan wannan matsalar ne.
Yana da kyau ga kowane ma'aikaci ko ma'aikaciya, ɗan kasuwa ko ma'aikacin gwamnati, ka tabbatar da cewa akwai haƙƙin Ubangiji a cikin wannan sana'ar taka da kake yi. Kada kwaɗayin duniya ya sa ka ɓoye wata gaskiya domin kwaɗayin wani ɗan ƙanƙanin abin duniya da za ka samu. Hakan ba zai taɓa sa buƙatar ka ta biya ba. Don haka, a bisa binciken da muka yi, ranka shi daɗe, kaso 97% na ƙwayoyin halittun wannan yarinya su nuna mana cewa gaba ɗayansu irin naka ne. Ina nufin kai ne mahaifinta.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban In ba shi zai yi ba.
Babu kuma, ranka shi daɗe.
Izza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa akasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa.
Ku shiga motocin da kuka zo. Ke mota ta za ki shiga.
So ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba.
Kina farin ciki da kasancewa ki yar Matawalle ko?
Wani ba zai cutu ba.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Babu shakka kowane ɗa zai so a ce iyayensu mutanen kirki ne. Shi yasa tun daga ranar da mahaifiyata ta gaya min cewa kai ne babana, ban sake jera kwana 7 ina ba.
Dama kina da labari a kaina ne kafin ta sanar da ke cewa ni ne mahaifinki?
Labarin shuhurarka ya je ko ina. Na haɗu da labarin kasuwancinka a wani littafi da muke karantawa a makaranta. Shi yasa ranar da mamana ta gaya min cewa kai ne mahaifina, abin ya tsuma ni. Tun daga ranar ban sake bacci ba, kullum ina roƙon Allah da ya bayyanar da wannan gaskiyar ta bayyana. Ban yi zaton abin zai warware cikin sauƙi haka ba.
A sarki. Har yanzu ban daina kewar ɗan uwanki ba wanda muka haifa tare da mahaifiyarki, wanda ya ɓata tun yana bai fi shekara 4 ba.
Ɗan uwana kuma?
Ƙwarai. Mahaifiyarki bata ba su labari ba?
Bata taɓa faɗa min ba.
Ina da arziki mai yawan gaske. Shi yasa na ji daɗi a cikin zuciyata da aka ce ke 'yata ce.
Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ku yi aure ku hayayyafa, zan yi alfahari da yawan ku ranar gobe kiyama. Wato mahaifiyarki ta sa miki suna Hajara ne saboda in so ki kuma ina son ki.
Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba. Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wai har yanzu ba su dawo ba ne?
To a kira miki su a waya mana.
Ke, ba na son wulakanci, menene na cewa a kira su a waya?
Wai dan ki san menene ya tsayar da su ko? Yar jarida?
Kuma wallahi daga gani ke kin san akwai cakwakiya.
To a kaina za ta zauna? Ko za ta tare min wani abu ne?
Ai na san ke ma haushi kike ji da zuwan wannan baƙuwar.
Wa'anda za ta tarewa aikin san su. Babu abin da za ta iya tarewa ko kuma ta dakatar.
A'a fa, kada ki saurin faɗin haka. Kika sani ko baƙunta ce? Kuma ai Bahaushe ya ce baƙo ba a san halinka ba. Kika sani ko baƙuwa ce mai ja da 'yan gari?
To shikenan, za mu ga iya ta rawar da za ta taka. Ni dai in dai ba za ta taka ni ba, to ta yi rawarta da tsalle har da girgiza.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba. Wa ya dace, wa ya samu, wani ba zai kuka ba. Ita Izzar So duk kaiminta kuma ba ta ɓuya ba. Daɗin cin alkairi wani ba zai cutu ba. Mai so baya duban iza in ba shi zai yi ba. Iza ba ta sanya biyayya in ba so za a yi ba.
Daughter. Ki kai mama na ɗakin ki. Ku je.
Ranka ya daɗe. Ina mai ƙara baka haƙuri akan abin da ya faru. Domin na kasa manta irin rashin kirkin da na yi maka.
Ki daina tuna min da abin da ya wuce. Ko yanzu ma aikin biya ni.
Da na yi maka ne.
Da kika bani biya mana.
Ka ji ka da wani zance. Amma dai har yanzu na san baka manta da batan Aliyu ba ko?
Mu shiga ciki. Salisu, mu shiga.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Wato mun taɓa haifar wani ɗa namiji da Habiba. Bayan ɗan ya kai wasu shekaru sai ya ɓata. Dalilin ɓatan nan nashi muka fara samun matsaloli da ita, har shi ne ya kai ga na sake ta.
Duk abin da za ku siya a cikin kasuwar Kantin Kwari.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Kofar Wambai ko Haji Kam.
Duk abin da za ku siya a kasuwar Sabon Gari.
Mun tanada su guri guda a Ke Lulu Shoes and Gallery.
Ku yi zuwa ɗaya Ke Lulu Shoes and Gallery, ku tafi da komai da kuke buƙata.
Ku guji bulayi, ku kauce wa juyayi, ku yi sayayya mai matsayi a inda ake yayi.
Idan kana son kaya masu nagarta, Ke Lulu za ka zo hankalinka ya kwanta, kar ka yi wa kanka mugunta.
Ku yi zuwa ɗaya, wuri ɗaya da zuciya ɗaya, mu mai da ku na ɗaya ta ɓangaren ado.
Ku ba mu dama, mu ba ku dama, a dama da ku a wuraren kece raini.
Ke Lulu Shoes and Gallery na nan a number 5 Block C kan titin IBB jikin masallacin Idi. Sai kun zo, muna jiran ku.
Kuna iya neman mu ta lambobin waya kamar haka.
Ke Lulu Shoes and Gallery, inda ake zaman jiran ku.
Labarin zuciya a tambayi fuska. Duk da cewa ba mu gani ba, amma yau fuskar Hajiya Sara da Hajiya Nafisa sun nuna cewa babu daɗi. Amma kuma kai menene naka na turɓe fuska?
Kai, kai. Wai ke da Allah tsayan tambaye ki. Me yasa kike son ki dinga shiga rayuwata ne? Me yasa?
Ni ma shiga tawa kai, shi yasa na shigo taka. Idan kuma buƙatar na fita daga taka, to kai ma ka fita daga tawa.
Ta yaya? Kamar ya yaushe na shiga taki rayuwar?
Haba Malam Iro, kar ka mayar da kanka kamar wani eya ne. Mu nawa ne 'yan aiki a nan gidan? To amma kuma wace ce kaga tana shiga harkar ka idan ba ni ba?
Okay. Oh, hakika yanzu na je gano din. Na je gano. Ke burinki yadda ke so ki dawama yar aiki, ni ma in dawama a direba ko?
Ban gane abin da kake nufi ba.
Ina ji a jikina cewa 'ya'yan Matawalle guda biyu ba ku 'yan aiki ba, 'ya'yan mai gidan kenan. Zan auri guda ɗaya.
Ai dama na ga tabbacin wannan baƙuwar ta tabbata 'yar Matawalle ce. To amma dai ina so ka sani, wannan mafarkin da kake yi, kana mafarkin mai neman ƙahon kare ne.
Ƙahon damusa nake nema ba ƙahon kare ba. In Allah ya yarda sai na auri ɗaya daga cikin 'ya'yan Matawalle, in Allah ya yarda. In dai da rabbana to ai babu wahala.
Amma dai da Hajara za mu tafi ko?
Salisu, tashi ka dawo nan. Salisu, me yasa ka wannan tunanin?
Gaskiya zuciyata ba ta lamunta da barin Hajara a gidan nan ba in dai ba tare da ke ba.
Ai kuwa kai kanka ka san cewa zamana a nan gidan ba zai taɓa yiwuwa ba. Yanzu ma in ban da lokaci ya riga ya ƙwace mana, da tuni yau mun tafi Yola.
Gaskiya to da Hajara za mu tafi. Saboda na ga wutar ƙiyayya a fuskokin waɗannan matan. Kuma in har dai muka tafi muka barta to za su iya cutar da ita.
Menene damuwarki akan bayyana yarinyar a gidan?
Me ka gani a tare da ni?
Ko ba a tambaya ba, amsar ta bayyana akan fuskarki. Alamu sun nuna cewa baki ji daɗin zuwan ta gidan nan ba.
Haka ne maganarka. A gaskiya na ji babu daɗi. Kuma faɗuwar gaba ta kama ni. Alamu sun nuna cewa soyayya da ƙaunar da kake wa Nafisa za ka mayar kan wannan yarinya.
Ko kusa ko alama. Allah ya kiyashe ni nuna bambanci tsakanin tsatsona. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana hani da haka.
Amma in dai haka ne, ka warkar min da damuwata. Kuma ka yaye min baƙin cikin da yake damuna. To amma wani mataki za ka ɗauka dangane da wancan yaron da ya ɓata? Saboda a gaskiya na ji babu daɗi. Shin a wani irin hali yake? Yana raye ko kuma ya mutu?
Aliyu yana raye ko ya mutu, wannan Allah ne kawai ya sani. Babu wanda zai iya yanke hukunci akan wannan. Amma dai abu ɗaya da na sani shine gaba ɗaya yau abin da na manta baya ya dawo. Ganin yarinyar nan ya sa na ji ina kwaɗayin haɗuwa da shi.
Amma a matsayinka na uba, inda a ce Aliyu yana raye, da ko yaya ne sai ka ga jin wani irin alamu a jikinka.
Yanzu me ke nufi kenan? Aliyu baya raye?
Ina tunanin haka saboda iyakacin alkhairin da kake yi, inda a ce wannan yaron yana raye, da Ubangiji ya fito maka da shi.
Hajar za ta zauna a gidan nan tare da ku. Wani alƙawari za ki ɗauka mana kula da ita?
Na maka alƙawari zan kula da ita kamar da nake kula da Nafisa. Ba zan taɓa wulaƙanta bayanka ba ko kuma abin da ya zo daga gare ka.
To na gode. Sannan a karo na biyu na baki dama ki iko da dukkan abin iko na.
Izar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya tilas rai
Kai, ina! Wallahi sai na rusa ku. Ba zan taɓa yarda da bautar gunki ba. Ba zan taɓa yarda da tashi a tutar babu ba. Ba zai yiwu ba.
Rayuwa. Shirye-shirye na na shekara da shekaru, amma a cikin 'yan awanni yana neman rushewa? Lallai ba zan taɓa bari wannan shirin nawa ya rushe ba. A'a, lallai zan ƙara ƙoƙari. Matawalle?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Kinga ba fa na ce miki ba 'yar gidan Matawalle bace. Asibiti aka je aka yi gwaji, kuma gwajin ya tabbatar da cewa yarinyar jinin Matawalle ce.
Tabbacin zama 'yar tasa ne yasa ka ji ina hamdala. Dama gida kamar wannan ai ya kamata a same shi da yawan 'ya'ya ko kuma mata kamar uku ko huɗu. Inda a ce akwai yawan 'ya'ya a cikin gidan nan, to da Hajiya Nafisa ba za ta jiji da kanta ba kamar yadda take yanzu. Inda a ce akwai yawan mata a cikin gidan nan, to da makircin Hajiya Sara bai yi tasiri a cikin gidan nan ba.
To amma menene fa'idar yin hakan?
Ai an zo gurin ƙara auren mai girma Matawalle, wannan wajibi ne. Saboda akwai shi, sannan kuma ga tsohuwar matan Matawalle ta da gidan nan, me kake tunanin zai faru?
To ai dama ramin ƙarya ƙurarre ne. Komai zai iya faruwa, kuma dama ai kowa ya san ramin ƙarya ƙurarre ne, kuma yau da gobe ita take sawa a ƙarya ta boka.
To kaga kai ma ka yi wa kanka isabi.
Ah, mun yi wa kanmu dai.
Ina za ki je, 'yar uwa?
Menene matsalarki?
Amma me yasa naga kamar ba kya farin cikin kasancewa ta a matsayina na 'yar uwarki?
Tun kafin a je wajen gwajin jini, na san cewar ke 'yar uwata ce. Amma na san cewar ke a cikin zuciyarki kina jin cewar ke ɗiyar Matawalle ce. Sai dai ni ba zan iya lamuntar jiji da kanki ba.
Jin isa na fahimci cewa a jininmu ne, sai da na haɗu da ke na fahimci haka. To amma dai ina so ki sani, idan kin kiyaye girmanki a gona, ni kuma zan kiyaye matsayinki, ba zan taɓa shiga gonarki ba.
Hakan yana nufin dole sai na kiyaye ki tukunna za ki ban girma?
To menene a ciki, 'yar uwa? Ki so ni ki bani girma, ni ma na so ki na baki girma. Hakan ai zai fi mana daɗi ko?
Ke fa baki taɓa kwanciya a kafaɗar mai girma Matawalle ba. Ni kuma har goya ne. Na yi karin kumallo da shi, na ci abinci na dare da na rana tare da shi. Ni ce wacce idan na kasa yin bacci, shi ma ba zai iya yin bacci ba. Saboda tsananin son da mahaifina yake mun, yake kira na da dota. A yayin da dukkan komai nasa, ni ce na sani. To ko don haka ba za ki san cewar ni gaban gaban ki ba ne?
To menene kuma na tutiya da abin da ya kasance cewa ba naki ba ke ke ɗaya? A da ke kaɗai ce kuma dukkan wata dama taki ce. Yanzu kuma to ba zato ba tsammani sai gani na faɗo. To kuma bayan ni akwai wani ɗa namiji wanda mahaifiyata ce ta haife shi.
To yaya kike ganin matsayinki ranar da aka ce Allah ya bayyana shi? Kuma ɗa namiji ba ma mace ba.
Izzar suna faruwa a kasi da mabuɗin zuciya, tilasirin ya yi sosuwa duk da ana da wadatuwa, shi so ba zai ɓoye ba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ni ne Abdullahi Alhikima, shugaban kamfanin Alhikima Islamic Medicine Center. Cibiyar Alhikima ta yi tattaki ta shigo jihar Borno, inda Allah ya taimake mu muka shigo da kafar dama, domin al'umma da dama sun ji labarinmu kuma sun ziyarce mu, kuma Allah ya sa albarka a cikin abin da muka ɗauka muka basu. Sun samu sauƙi, sun samu waraka, sun biyo baya da godiya da fatan alkhairi. Ni Abdullahi Alhikima zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa saƙon gaisuwa ga al'ummar Damaturu, jihar Yobe, yadda suke kiran mu a waya suke mana fatan alkhairi. Wannan cibiya ta Alhikima tana mai musu albishir, idan suna buƙatar magani akan jinyarsu ko larurarsu, su kira mu ta lambar wayar mu kai tsaye. Muna da babban rishi a cikin garin Maiduguri, kuma za mu ɗauki magani mai aika ma a duk inda kake a jihar Yobe da ma jihar Borno da ma tarayyar Najeriya baki ɗaya.
Assalamu alaikum al'ummar da ke faɗin duniya baki ɗaya. Kamar yadda ku sani, sunana Abubakar Bashir Maishadda. Ina gabatar muku da sabon shagonmu mai suna M Sani Amana Communication wanda ke ƙasar Dubai.
Kamfaninmu kamfani ne wanda yake samar da kayayyaki masu inganci.
Sannan muna shige wa mutum gaba wajen sayan kowane irin kayayyaki daga irin su Dubai, China da dai sauransu.
Muna sai da kayayyakinmu a farashin sari na cikin gida da na waje.
Sannan muna ba wa kwastomominmu waranti.
Sannan muna iya karɓar odan kayayyaki daga Dubai mu kawo mutum har inda yake.
Kawai iya kuɗin kayan zaka turo mana.
Kayayyakin da muke da su sune kamar haka: Samsung wanda yake da waranti ɗin Najeriya da kuma Samsung wanda yake da waranti ɗin Dubai.
Hakanan akwai wayar hannu wacce take da waranti na London.
Sannan muna da original kayayyakin waya masu inganci.
Sannan muna shige wa mutum gaba
wajen sayen kayayyakin aure, kayan kicin, kayan gida, furnitures da dai sauransu.
Ga masu buƙatar visa zuwa Dubai da ma sauran ƙasashe domin kasuwanci ko yawon buɗe ido, duk muna shige wa mutum gaba a M Sani Amana Communication.
Sannan muna da reshe a garin Kano, Kaduna, Abuja da kuma Jos. Sannan za ku iya neman mu akan handle ɗinmu na Instagram mai suna M Sani Amana Communication ko kuma lambar wayar mu ta WhatsApp 08132366078. Sannan kuma ga lambar mu ta Dubai +971 582465607.
Ka fita daga sabgata tun kafin in kawo ƙarshen rayuwarka. Ni ne nake da Kande, ba kai baragon maza.
Ba a cin nasara ta hanyar yaƙin sunkuru. Jarumin da yake jarumi gaba da gaba yake da abokin karawarsa. Kuma ka sani, wannan nasara ita ce a ba alfahari.
Ku banni da shi, ni kaɗai nake so in aje mata tarihi. In na sa mutum a gaba sai na ga bayansa.
Sai na tabbatar maka da cewa ba a taɓa ni a kwana lafiya.
Ai daga nan babu inda za ka bara ma ka ga mummunan aikin da zan aikata ma.
Sirbajo.
Kina nufin Ja'e yana cikin wannan halin har kike bani shawarar na je na samu damar cin abinci?
Za ki samu matsala.
Haka kike min fata?
Ba fata bane. Gaskiya ce dai da ba kya so a faɗa.
Sai ya rama duk abin da aka yi masa.
Kar ki ba shi wannan dama.
Love is a theme. Love is a rhythm.
Kana nufin wannan kuskure ne?
But how is that possible to become an ripe and arise? On this season 2, we are coming with a new
Ɗanum ya tuma in an dama an dubi
To rigar wahala.
blockbuster and the with saga, Sirbajo.
Ina da ciwo a cikin zuciyata. Kai ne za ka warkar min da shi.
Ƙarya ne, Kande.
A shirye nake don aje maka tarihi na har abada.
Zan iya aikata ma mummunan aiki duk da a gabanta ne.
Kar ka saki ɗaga min murya.
Kai mun shiru, in ba haka ba yanzu in ma aiki a nan gurin.
Kar ka sake ka kai ni bango.
Yana son labarin asalin Hulani.
Ban san wani yaren da yake da ma'ana irin Fulatanci ba.
Nashe menene haka?
Ga miɗi mi ada mataki ma ku sanne.
Ni ina bayan ka.
Kada ku kalle ni da bakar fuska.
Dole ne ka fita a sabgarta.
The both sides are reluctant. The both sides are not yet reluctant. Sometimes they believe for each other, but sometimes they fraud each other. Sirbajo.
Ba kalau ba.
Me ya faru?
Na ci amanar soyayya da ke tsakaninmu da shi.
Ta yi yawa.
Ba zan ina ba, Shatu.
Ba na buƙatar haka.
Ashe ke raguwar zuciya ce da ke.
Sirbajo. Producer Haidar SK. Story G Sharif. Screenplay Abba Harara.
Allah ya sa kanka dawo kar ya mutu. Kugarta ta Omaya.
Kar ki ba shi ƙwarin gwiwan ramuwa. Ba zai yi ba.
Ba zan taɓa yin nadama ba.
Ina miki fatar haka.
Sirbajo. And directed by G Sharif.
Ja'e, waye ma wannan aiki, Ja'e?
Ni ne! Kamar yadda na kashe shi, haka zan zo in burma miki wannan wuƙa.
Sirbajo. Subscribe on our YouTube channel Sirbajo TV for more episode. This movie will come to way in a Friday night, 7:30 p.m. Sirbajo.
Ina amare 'yan kwalisa, ina mata masu so su sabunta kayan kicin ɗinsu.
Lallai wannan aljannar duniya ce, in dai akan kayan kicin ne, ni na ga waje saura ku kuma.
Zaɓin mai ɗaki na shine zaɓina.
Sayan nagari mai da kuɗi gida, duniyar kicin kuma a cikin duniyar mutane.
Muna kiran al'umma da su zo wannan shago mai suna
ASD Synergy Nigerian Limited
domin samun kayan kicin irin na zamani.
Sayan nagari mai da kuɗi gida.
ASD Synergy Nigeria Limited, gida mai lamba 4 a kan titin IBB kusa da masallacin Idi.
Za ku iya tuntuɓar mu a kan lambobin waya kamar haka: 080 68 59 60 55 ko a shafinmu na Instagram.
ASD Synergy Nigeria Limited.
ASD Synergy Nigeria Limited.
ASD Synergy Nigeria Limited.
A ko'ina kuke a faɗin ƙasar nan za ku iya samun kayanmu cikin aminci da girmamawa.
Cap Cap Event Center, wajen shagali, biki, bidiri zalla. Tarurrukan siyasa da bikin aure a nan muka yorata.
Cap Cap Event Center, wajen shagalin biki budiri zalla. Tarurrukan siyasa da bikin aure a nan muka yorata.
Fes fes guri na alfarma, Cap Cap Event Center ta yi. Taro cikin walwala da nishaɗi, zukata a cikin sanyi. Masu san gudanar da taron walima cikin Event Center ta yi. Mun shirya tarbar ku saf har da tsaro, abin da muke fata.
Cap Event Center, wajen shagalin biki budiri zalla. Tarurrukan siyasa da bikin aure a
Kai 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 kai, haba dan Bala, ina zaka je haka kana tsallaka titi baka dubawa?
Kai baka gani ne?
Ku min uzuri, idona ne ya rufe, ina gaggawa in tsallaka Cap Cap Event Center.
Cap Cap Event Center?
Kware ma kuwa, domin suna kayatar da daukacin al'umma shagalin bukukuwan walima, birthday, kai ba iya nan suka tsaya ba. Akwai farfajiyar filin gudanar da maulidin fiyayyen halitta Annabi Muhammad ko saukar Alkur'ani mai girma. Yau ga dama ta samu, ina 'yan siyasa da iyaye mata wanda ba sa so 'ya'yansu su nesa da su. Wai wai wai, nesa ta zo kusa, na zaune bai ga gari ba. Cap Cap Event Center ta shirya tsaf don gudanar da dukkanin wani taro cikin kwanciyar hankali da tsaro. Ɗungurungun haihuwa da hanji sukan iya ɗaukar nauyin ci da sha ga mai buƙata, farashi daidai aljihu.
A mu ma ba za a ban mu a baya ba.
E, Cap Cap Event Center kenan da ke Dala Local Government cikin ƙwaryar birnin jihar Kano. Adireshin ta shine 661 bayan Dala, titin makabartar Kuka Blukiya ko kuma makabartar Ɗan Kabo. Domin ƙarin bayani ka kira nambar waya kamar haka: 07039035197. Sai kun zo.
Wajen shagalin biki budiri zalla. Tarurrukan siyasa da bikin aure a nan muka yorata.
Nan da ɗan lokaci ƙanƙani ina gani za mu kasance tare.
A tunaninka ko? Wai ko me yasa maza kuke da son kanku ne? Akan muradin ku babu abin da ba za ku iya yi ba.
Ƙaddarar zuciya.
Ni ke fa nake ma zargi ba.
Ni kuma?
Duk matsalolin naku ɗaya ne.
Yanzu ana nufin ce za mu rasa juna na har abada kenan.
Domin ba zan taɓa auren wani idan ba kai ba gaskiya.
Ni ma bana da fatan da ya wuce haka a rayuwa.
Ni garuki bakin wuta kuwa.
Har in shigo gurin nan in zauna baki ɗaga kai kin kalle ni ba, kina jin kowa yana kiran suna.
Wannan irin tambaya haka sai ka ce ina gaban alƙali?
Kusan hakan, domin in ba kya gaban alƙali kina gaban maman marasa gata.
Ke, dan ki ƙara shiga harka ta.
Ai dala malam dakata.
Allah ki haƙuri.
Ya za a yi da ina so mu dan gana.
Sai dai na samu ɗan free time.
Kin fi kowa sanin abin da ya kawo ni makarantar nan, karatu ya kawo ni ba neman ƙawa ba.
Ai dama duk wanda bai yi sharan masallaci ba ya zo ya yi ta kasuwa. Kuma arziki cinsa ai sai ɗansa.
To fa, Ƙaddarar Zuciya.
Me ya faru da ke? Dubi ki cikin ɗimauta, gaba ki kin canja.
Idan na ce maka ina cikin kwanciyar hankali da ƙoshin lafiya, na maka ƙarya. Bacci ya guje ni, farin ciki da kwanciyar hankali sun ƙaurace min. Ka sani ji nake yanzu kamar ba zan iya rayuwa ba. Kai ne jigona, sannan kuma kai ne rayuwata.
Tabbas ki sani ina son ki. Sannan ban da burin da ya wuce in zama miki garkuwa.
Ba zan iya rayuwa ba.
Wannan ƴar wahalan yarinyar.
Wannan ƙayataccen shiri zai fara zuwar muku a duk ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare a YouTube channel ɗinmu mai suna Ƙaddarar Zuciya TV.
Kuma sabon kan hanya baya hana arabu.
Ku dai ku yi subscribing kuma ku danna ƙararrawa, da zarar mun ɗora shirye-shiryenmu za ku samu alama. Kar ku saki a baku labari.